Madala masu sauraron, yanzu kuma ga labaran duniya da dumi su.
Jama'a saurare, Assalamu alaikum. Labaran duniya, farko muhimman kaninsu. An kaddamar da ayyukan haƙar ma'adanan uranium mafi girma a arewa maso kudancin Iran. Ofishin jakadancin Najeriya a ƙasar Nijar ya musanta rahotannin ƙona ofishin a birnin Yamai. Ƙasar Masar ta yi watsi da buƙatar Amurka na aikewa da makamai a ƙasar Ukraine. Ƙasar Afirka ta Kudu na goyon bayan Iran na kasancewa mamba a ƙungiyar BRICS. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. An ƙaddamar da ayyukan haƙar ma'adanan uranium mafi girma a arewa maso kudancin ƙasar Iran. Rahotanni sun bayyana cewa an ƙaddamar da kaso na farko na ayyukan haƙo ma'adinin uranium mafi girma a arewa maso gabashin ƙasar Iran a gaban shugaban hukumar kula makamashin nukiliya na ƙasar Iran a garin Koyi da ke lardin Azerbaijan ta Kudu. Shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya ta ƙasar Iran, Muhammad Islami, ya bayyana cewa fara ayyukan haƙo ma'adinan wani ɓangare ne na ƙoƙarin da ake yi wajen samar da ƙarfin wutar lantarki da ke amfani da nukiliya. Kuma hakan ya da cikakkun dabarun da hukumar nukiliya ta ƙasa take shirye-shiryen yi. Wajen haƙo ma'adinan na Bakiri da ke garin Khoi yana cikin Safawiye ne, kuma yana sanar da ma'adinai masu muhimmanci kamar uranium da sauran ma'adinai masu muhimmanci da hukumar nukiliya ta ƙasar take buƙata. Ofishin jakadancin Najeriya a ƙasar Nijar ya musanta rahotannin ƙona ofishin da ke birnin Yamai. Tun a tsakiyar mako ne aka fara yada wani bidiyo a shafukan sada zumunta da ke kirarin cewa magoya bayan sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar Nijar ne suka cinna wa ofishin wuta. Duk da cewa masu zanga-zangar sun zo su kutsa kai a cikin ofishin a ranar 30 ga watan Yuli, sai sojojin Nijar da 'yan sanda sun daƙile yunkurin, a cewar sanarwa da ofishin ya fitar da jiya Juma'a. Sai dai har yanzu sojin Nijar da sauran jami'an tsaro na ci gaba da gadin ofishin. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu, a matsayinsa na shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka ECOWAS, shine ke jagorantar yunkurin matsa lamba kan sojojin su mayar da shugaba Bazoum Muhammad akan mukaminsa. Tuni ƙungiyar ta ECOWAS ta umarci hafsoshin tsaronta su shirya kutsa kai cikin ƙasar Nijar don tilastawa sojojin su miƙa mulki ga zababben shugaban ƙasar da aka hambaras. Ƙasar Masar ta yi watsi da buƙatar Amurka na aikewa da makamai a ƙasar Ukraine. Shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi ya bayyana cewa ya yi watsi da buƙatar da Amurka ta gabatar masa na aikewa da makamai da kayan aiki zuwa ƙasar Ukraine. Jaridar American Daily ta bayyana cewa gwamnatin Amurka ta buƙaci ƙasar Masar ta aike da makamai da kayan aiki da na'urar kaɓo jiragen sama da ƙananan makamai zuwa ƙasar Ukraine. Sai dai a hukumance ƙasar Masar ta nuna rashin amincewa da wannan buƙata. A dai lokacin da ƙasar Masar take ƙoƙarin nuna kasancewa a matsayin 'yar ba ruwanmu game da yaƙin da ake yi tsakanin Rasha da Ukraine, a lokaci guda kuma tana ƙoƙarin kiyaye dangantakar da ke tsakaninta da ƙasar Rasha da kuma shigo da mafi yawancin hatsi take yi daga ƙasar. Duk da daɗaɗɗiyar alaƙar diflomasiyya da ta soji da ke tsakanin Rasha da Masar, haka zalika tana daga cikin babbar ƙawar Amurka a yankin Gabas Tsakiya, kuma tana karɓar dala biliyan 1 a duk shekara a matsayin tallafin soji daga ƙasar Amurka. To masu saurare, kada ku sha'afa, labaran suna zuwa muku ne kai tsaye daga nan Radio VOH Hausa da ke nan birnin Tehran. Ƙasar Afirka ta Kudu na goyon bayan Iran na kasancewa mamba a ƙungiyar BRICS. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya bayyana cikakken goyon bayansa a yunkurin Iran na kasancewa mamba a ƙungiyar BRICS a lokacin ganawarsa da ministan harkokin wajen ƙasar Iran Amir Abdullahian. Haka zalika ya nuna fatansa na ganin an kulla yarjejeniyoyi daban-daban na haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu da za a rattaba hannu a kai a ziyarar da shugaban ƙasar Iran zai kai a hukumance a ƙasar ta Afirka ta Kudu. A ranar 24 ga watan Agusta ɗin nan ne ake sa ran shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi zai kai ziyara ƙasar Afirka ta Kudu domin halarta taron ƙasashen ƙungiyar BRICS. A ranar 22 zuwa 24 ga watan ne za a gudanar da taron ƙasashen ƙungiyar BRICS a birnin Johannesburg na ƙasar Afirka ta Kudu a matsayin wadda za ta jagoranci zaman.
Naledi Pandor, ministan hulɗa da jama'a na ƙasar Afirka ta Kudu, ya bayyana cewa shugabannin ƙasashen ƙungiyar za su tattauna kan batun ƙara faɗa yawan mambobin ƙungiyar a wajen taron da za a gudanar. Ƙasashen ƙungiyar BRICS sun haɗa da Brazil, Rasha, India, China da kuma Afirka ta Kudu. To dai ƙasashe 23 ciki har da ƙasar Iran suka buƙaci kasancewa memba a wannan ƙungiya. To da ƙarshe za ku cewa likitoci masu neman ƙwarewa a Najeriya sun sanar da janye yajin aiki bayan kwanaki 17. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa a Najeriya ta sanar da janye yajin aikin da ta shiga bayan kwanaki 17 da farawa, inda likitocin za su ci gaba da aiki daga yau Asabar. Shugaban ƙungiyar National Association for Resident Doctors, Dr. Emeka Oji, ya faɗi cewa sun jingine yajin aikin ne bayan gwamnatin tarayya ta amince da kafa gidauniyar horaswa ta Medical Residency Training Fund, wato asusun horar da likitoci masu neman kwarewa. Har ila yau ya kara da cewa gwamnati ta fara shirin biyan su alawus alawus na rage wahalar aikin da suke sha a asibitocin gwamnati a sakamakon ficewar da likitocin suke yi zuwa ƙasashen waje. Likitocin, waɗanda su ne kashi 60 cikin ɗari na dukkan likitocin gwamnati a Najeriya, sun kawar cewa zuwa ayyuka ne a ranar 26 ga watan Yuli, suna neman a ƙara ba su kulawa da kuma inganta yanayin aikin nasu. To ma saurare, ƙarshen labaran duniya kenan suka zo muku daga nan Radio VOH Hausa da ke nan birnin Tehran.